So na so a fahimtar da maza akan aya da take magana akan ƙarin aure domin ba su fahimci ayan daidai ba.
To.
Suna fakewa da ita, suna musguna wa matansu. Don yanzu sai ka ga mutum bai fi wata 2 da yin aure ba, amma yana kula waɗansu matan a wajen. An yi magana ya ce ai huɗu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi daman ya aura. Sannan baya kulawa da, sai daina kulawa da matan shi ta gida. Sannan kuma idan ya dawo sai ya tsaya a waje ya gama waya da 'yan mata sannan zai dawo gida. Don Allah malam ku taimaka a taimaka wa rayuwar aure. Wallahi abin ya zo ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me take so ta ce?
Kaji mutum ya aure, mutum mutane magana nasiha kan misali ƙarin aure. Saboda ya ce misali ya ƙara aure bai fi wata 2 ba, sai yanzu kuma gashi ya je ya fara tawasuli da wasu 'yan matan.
Ita rayanta me take so ta ce?
Shine at least mutum ya san abin da ya dace, ya yi aure to ya natsu a gidan shi. Kuma ya dinga kula da ta farkon kai dinga wulaƙanta ta.
Baki aka yi baki aka kalla mace da suna da nusuwa ba wanda zai more kamar yayin mu mata gida.
Na'am. Na'am.
Abu da mace zai cire zuciyarsa, hasada. Hasada.
Mm.
Kishi ya bari wajen da mahal kishi ke koma hasada.
Na'am.
Da akwai kishi ne da hankali. Kage duk maganganun ta fada ba wani laifi a ciki. Ba wani laifi a ciki. Duk aure mace aure mata huɗu ma a lokaci ɗaya. Shi dai ka faɗa yaya za su tsara yadda za ku rayu. Shi na abin da za a yi. Domin Allah da ya ce a wurin wala Allah ya fi ku adalci. Kuma Allah shi ke faɗa. Malam, hajjatul wada sauran wata 3 manzan zai bar duniya.
Na'am.
Ina daga cikin hutubobi da banza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ya ce khairukum khairukum fil ahli. Daga cikin hutubobin da aka yi ya ce fiyayye a cikin ku shine fiyayye wanda yake da ya iya zaman lafiya da iyalinsa.
Istausu bin nisa'i khairan. Na'am.
Ya ce to ana khairukum, ni ne fiyayye a cikin ku, ba wanda yake zama kyautata ma iyali kamar ni. Shi ya ce matan na amana ku daura ku, amana ku ɗauka, ku cika amana. Kuma Qur'an ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida.
Fa wahda.
Kagin gargaji ne, in kuna tsoro ba za ku yi adalci ba to kuma ƙwaya ɗaya. Ta yanzu mala akram kallam sha gan mutum da matansa ƙwaya ɗaya amma ba zaman lafiya kasa Hausa.
Subhanallah.
Kwanaki wata ta bugo waya, na fata ka gane.
Na'am.
Babansu irin yan bokun ne, matansa ɗaya, suka haihuwa yara da yawa har girma ya zo masu.
Na'am.
Babansu yana zaune ba abin da yake yi, kuma sun yi girma suna aiki.
Mm.
Suna zaune da uwan tana tar fansho, fansho da yake karɓa fansho ba samu.
Na'am.
Shi ne yaran suke siyo kayan miya suna ba babansu. Showansu ta ce in sun kawo abincin kayan miyan sun ba ubansu ya tsine masu. Ubansu yana zaune yana fama da hawan gini ba, kuma ba shi da iyali. Ba shi da iyali, matarsa ƙwaya ɗaya ne, amma ba kare lafiya da ita ba. Saboda abin da yake cikin kundinta ta mallaki mijin. In ka tambayi mai mallaka nan, kawai abin da take so ta yi gidan daidai ba daidai ba ita ce.
Shi zai.
Wannan abu ne shine a zuciyanta, ta sa miji yi ko ta bari ko ya bari. Wannan shine mallaka. To yanzu a ce ya aure ko wata ɗaya ko wata biyu ne, inda Allah ya bashi lafiya yana sai aure, abin da za ku bukaci a gunsa ya mutunta ku, ya ba ku hakkinsa.
Malam ta ce ana musguna musu.
Wace hanya?
Ba ta yi bayani ba.
A wace? Ai abin da ta fara cewa ya saya waje na waya, kaga wannan kishi ne.
Da kuma ta ce ana musguna
A zina yake, zina saurara zina yake yana waje.
a ta ce ana musguna musu.
Kamar me?
Ba a kulawa da su da sauransu.
A wannan kuma ba zai yi ba. Ko shi mawukaci ne, ai ba zai wannan ba. Mu akan mu ta fada ta fasa wai muna bin ta ta fada. Ni abin da nake fada, mazaje da suke kuma tara matan ba tare da wani buƙata ba, ba sa iya biya masu bukatansu, su tara su a ce yana da mata huɗu, wala asara ce.
Mm.
Ita mace in tana son ka ƙwaya dai mai sheka tara su ma wanda ba za ka iya biya masu buƙata ba, ba za ka faranta masu ba, asara ce zai sami ka ranar tashin kiyama.
Mm.
Daga nan in ka yi rashin adalci, shi buƙata ya taso cewa yadda Allah ya san mu, kai mutum ne ba za ka iya ba, za ka yi adalci, za ka yi aure mace huɗu daidai da ƙarfin ka ne, bas.
Mm.
Amma ka tara su, ka ringa cutan su, ka ringa yin munafiya a cikin su, wala Allah zai tambayan ka.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum da ya tashi kiyama in dai karkato ne zuwa iyalinsa, Allah zai karkato kan mata, sai Allah ya tashi a karkace. Saboda muna gaya masa abin da muke faɗa, iyaye mu sa kankara a zuciya su ringa taimaka zamantakewa na aure. Malam, ina daga cikin abin da nan gaba muke so mu yi bayani. Duk lalace tarbiyyar na ina waje zamantakewa aure na karo kallon. Wata mace ta zo ta ce mijin daga nan an bata da ya'ya guda tara, mutum na nan Lagos yana ta ce ayaba. Shekara 10 ina nan baya tura kuɗi, baya ya samu mota ta ya aura.
Subhanallah.
Ya bata nan kuma ƴaƴan ya bar mata. Ita an bata jemagi, ba aure gemagu, ba aure, ba iyali, kuma ba abin da za ta ci. Wani irin al'umma ne wannan? Kuma an kai ta wajen hukuma za a gyagwalgwale magana daga baya ya ce ringa ba da 5,000. Ya'ya tara, 5,000 me zai yi ma mace? Ko ice za a iya saya? Kuma ba za a bayar ba. To kaga irin waɗannan cutan zamantakewa aure muke yi malam. Allah ya shirye mu dai. Abin da zan ga yarwata, ta yi hankuri, ta yi hankuri. Kar ku bari masu waje, matan wajen su gyawa hankalinsa. Yayin da kuke masa ba daidai ba, to masu waje za su gyawa hankali. Kuma kayan ku ne, ku ringa gyawa shi, ku nuna masa soyayya don a yi balance da mutanen wajen abin da suke yi.
Na'am.
Shi zai maku daidai.
Na'am.
Kuma shi kuma ya ji tsoron Allah ya daina cutansu. Allah ya samu dace.